To sannan ku abokan aiki, za mu dora inda muka tsaya. Baby na suke tare da ku a madadin masu sauraro da abokanan aikin mu ne maka lale marhaba.
Ta masha Allah, kana la quwwata illa billah.
Idan masu sauraro suna biye da mu, mun tsaya ne a inda kake mamu labari kan labari. To mun dawo daga labarin inda kake bawa mahaifiyarta labarin wannan dattijuwa da ta faɗi wasu maganganu a kanka. To me ci gaba da faruwa?
To a daidai wani lokaci bayan na gama yi mata wannan bayani, sai na ce to yanzu kuma ba abin da zan sake ce maki, idan ki ne zai gane miki, ke za ki mana alƙalanci. So shikenan aka ci gaba da tafiya haka, na riƙe ta Allah da ikonsa, sai da aka wajen kusan sati 3 ta nuna za ta tafi, sai na ce a taimaka a samu ko wata 2 a mana, ta ce ai ta san ba zai bari ba, na ce zan roƙe shi ya bari. To Allah da ikonsa dai ya ban mana ita, muka yi ta tafiya muna gudanar da al'amuran mu, saboda irin yanayin yanda in ta ga za ta yi abin ba daidai ba ta tsawatar. Tana gaya mata cewa wani ashe duk abin da kike ki kina cewa ya miki kaza ya miki kaza ba gaskiya ba ne, ke ce mai laifi tun da gashi na gani. To nan sai da ta kai sun hau sama da ita tana gaya mahaifiyarta cewa wai ita me yasa duk abin da za ta yi sai a ce mata ba daidai take yi ba, wai me yasa ita take kare ni, ba za ta karɓi laifina ba, sai da ita ce ta yi laifi. Shikenan ana haka sai ga ina shigo, na tarar da ita ranta a bace, sai na ce me yake faruwa ne? Ina sai ta ce min kaji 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 yau abin da wance take gaya min.
Da take mahaifiyar mu.
Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na kira ta, sai na ce wance yanzu ke mahaifiyar tamu kike gaya wannan magana saboda rashin kirki? Nan dai ne mata kaca kaca. Na ce to ba wai wannan ba, kowane ɗan adam ne in dai wanda ya san ya kamata ne, abin da kike na zaluntar kanki da ‘'ya'yanki da mai gidanki, babu wani ɗan adam mai ƙwaƙwalwa mai hankalin da zai ɗauki wannan yanayin. Sai dai ni ma na zuba miki ido ne saboda wasu dalilai. Dalilan kuwa su ne tun farko kin tashi ne a matsayin wacce ba a son zuwanki wannan wuri. Sai nake ganin bari in yi haƙuri da matsalolinki in ɗauka, ko da za su zame man cutarwa in cutu, in dai ke za ki ɗan samu sassauci ta ɓangaren yaƙin da ke faruwa da ke, ta ɓangaren su wannan ya ce miki kaza, wannan ya ce miki kaza, kuma sannan ni kuma in zo in ce kin yi ba daidai ba. To shi yasa in kin yi wani abin nake dannewa in ki faɗa ko in ki miki magana. Amma ba dan haka ba, ni na tabbatar hukuncin ki in ana yin abin da ya fi duka to ya kamata ce na miki shi yanzu. Amma lallai kin nuna man cikakkiyar mai rangwamin hankali ce a cikin wannan al'amari da ya zama mahaifiyarmu, mahaifiyarki ita ta tsuguna ta haife ki, a ce ita zaki gaya wa cewa wai me yasa take maki irin wannan. A ce in dai har kina son zaman mu ya ci gaba da tafiya duk da yake da daɗi ba daɗi, to ki kiyaye ga wannan baiwar Allah irin waɗannan maganganu. Na yi wannan bayan an gama da abin da za yi, na taso na fito, sai nake cewa to wannan dai dama an yi ne kawai, amma kasantuwar wannan al'amari ni ya man daɗi, tunda inda tsakanin ni da ita ne abin yake faruwa, ba su gani da idansu ba, to ba za ta ba gane waye mai gaskiya kuma da gaskiya ba. Allah da ikonsa dai buri na ya cika na san ta zo ta ga abubuwan da ke faruwa, kuma gaskiya zuwan nata ma mun samu nasara saboda an samu gyare-gyare da dama. Ya zama ita ce ma za ta tsaya ta kama wa yara wajen kula da wanki kafin tafiyar ta, kuma ya zama yara sun koya abin da suka koya.
Ita ma a hannun.
Ai yawa a hannunta, tunda zagewa take ta sasa a gaba, yi kaza yi kaza yi kaza, in lokacin makaranta yi maza, wallahi a wannan lokacin yanayin ƙoƙarin sa ma makaranta sai da ya canja. Allah da ikonsa ta tafi kuma gida sai ya dawo wayan ba labari. Aka kuma dora aka yi ta tafiya. Ta Allah da ikonsa dai wayannan abubuwa suka yi ta tafiya, dai naga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai na fara tunanin to ina kyautata zaton ya kamata in ɗan jaraba ƙara yin aure. Idan har ya zam ayyuka ne suka yi mata yawa suka fi ƙarfin kwakwalwarta, to kila in akwai mai taimakawa Allah da ikonsa za a samu sauƙi, wataƙila kwakwalwarta ta samu sauƙi ta samu hutu. So wannan lokaci sai na fara nan nazari kuma na ƙarin aure. Na je ne ta yan abubuwa na, to kuma wannan lokaci dai abubuwa sun gici sun gici cinyewa.
To.
Sannan dai abin da ya kai ƙarshe sai na ce ta shirya zan kai ta gida. Na je na sa ta a mota ta tafi.
Bayan ta isa gida, na tabbatar ta isa, na kira su, ya mai tafiya, sun yi so? Eh, lafiya lau, gashi gashi. Na ce to gaskiyar magana ga dalilin da yasa na sako ta a mota ta taho.
Amma lokacin wani dalili?
Abubuwan nan har yanzu dai bata canja zane ba, dan yanzu al'amari ya taɓarɓare ma ɓangaren abin da ya shafi yaran mu. Wallahi ko a jarabawa, maimakon da za su zo na biyu zuwa na uku ko na ɗaya, wallahi ta kai saboda rashin kula, yaro kamar wane shine zai tashi wa kansa kaza, wa kansa kaza, wanda ba shi ya kamata yi su ba, kamata dai a ce an jagorance shi. Yaro zai tafi makaranta, zai tafi da bacin rai, ko kuma a'a zai tafi bai ci abinci ba, ko kuma dai gashi nan abubuwa da sauransu. Na ce to tunda haka ne, dan Allah, tunda na fahimci har yanzu bata fahimci abin da nake son gaya mata ba, kuma kin zo ki iya ƙoƙarin ki an sake maimaitawa, dan haka dan Allah a taimaka a ƙara ja mata kunne akan haka. Shikenan na ce amma zan sake zuwa mu sake zama karo na uku dan in ƙara jaddadawa, in yi so ku sai ku sake yanke hukunci, saboda ba wani abin ke faruwa ba. Duk sanda na tashi mata magana irin wannan sai ta ce ba na mata adalci, me yasa komai zance lallai abu ne wanda ya wajaba a kanta. Sai na ce to ku a matsayin ku na iyaye a gare mu kun fi mu sanin abin da ya kamata, don haka in na zo na faɗa abin da kuka san ya cancanta ta yi za ku gaya mata, abin da yake wajibci a kaina ni ma kuma sai ƙoƙarin gaya mata don in sauke. Ce to shikenan. Wannan lokaci haka na ɗebi ƙafafuwa na na tafi, na je muka zauna. Kafin mu fara cewa komai sai mahaifinta ya ce dan Allah dan annabi wane, ban san da wani baki zan roƙe ka ba, amma ka yi haƙuri bisa abin da aka yi maka na rashin kyautawa. Sai na ce akan me baba? Sai ce akan abubuwan da suka faru a baya, kuma dan rashin fahimta ne, amma mahaifiyar yarinyar nan ta je ta zauna ta gani kuma ta gaya min duk irin yadda aka yi dambar wannan. Dan Allah dan annabi ka yi haƙuri ka yafe mana abin da ya faru. Na ce ba baba, ai ko a baya ban riƙe ku ba bare yanzu.
Bare yanzu tunda sun fahimta.
Fata na dai dama Allah ya ganar da ku abin da ke faruwa a cikin gidana, kuma fata na Allah ya shirye ta ta dawo mu zauna mu ci gaba da al'amuran mu yadda ya kamata bakin gwargwado. Na san ba zai taɓa yiwuwa a ce gidan ma'aurata ba a samu matsaloli ba. Sai na ɗauko masa ta sama, sai na ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma an samu irin wa'annan abubuwa ɗaiɗaiku a cikin gidansa, wanda har sai da ta kai an samu lokacin da ya ƙauracewa iyalinsa saboda irin halaye irin na mata. In ku har za a samu wannan a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to waye ni wanda ban kai karan kaɗa miyan gidansa a ce ni wannan ba za a yi mun ba. Na ce na haka ban ɗauki wannan a bakin komai ba, kullum fata na dai a samu daidaito. Ya ce to mun gode mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na ce alhamdulillah, amin, babu komai. To aka gama wannan gata gani aka yi zubeban ƙwarya dai na sake jaddadawa a wannan lokaci fa sai da ya kama zai dake ta. Wannan shine na farko da muka taɓa zama tare da shi dangane da matsalar aurenmu, shine karo na farko. Nan fa aka yi mata kaca-kaca.
Kuma ya fahimci abin.
Eh, aka yi mata kaca-kaca. Ƙarshe ita da kanta sai ta ce na san na yi kuskure, amma insha Allah ba zan ƙara ba, a yi haƙuri, ka yi haƙuri, wanda hakan ba ta taɓa faruwa tsakanin ba.
Da kanta. Wanda za su ga mata yawanci maza sukan yi koka cewa in sun yi laifi ba sa iya ba da haƙuri.
Babu wannan, babu wannan. Ni ta inda nake gane matata ban haƙurinta yayin da aka ce an samu saɓani. Mafi akasari ma in aka yi wannan, ko yaya ne aka ɓata min rai ne faɗa, sai a daina min magana, sai a ƙaurace min.
To.
Ba wani abin da za a sake min wani na jin daɗi na cewa a'a ni da aka yi min ba daidai ba ne faɗa a ce min yi haƙuri, a'a babu wannan. Sai dai ta inda nake gane an huce kuma ana so ni ma in yi haƙurin, sai a ɗebo ko wani kaya a zo a yi min wanki daidai lokacin ban da ban zata ba.
Ka ce dai kenan mata yawanci mata haka.
Ko kuma a ɗauko wani abin da aka san ina matuƙar son a yi, sai a yi shi.
To kai ka san cewa ban haƙuri ake.
In kuma abin da ya shafi shara ne, tun da sassafe kafin in farka sharanta ne zai tashe ni, da na ji kuyas kuyas na tashi sai in waiwa in leƙa ta window sai in yi dariya in ce to alhamdulillah, Allah ƙara daidaita al'amuran mu. To irin wayannan abubuwa shine da ke nuna min a'a ana bani haƙuri kuma in haƙura ne kuma sai in haƙura.
Wato nan shine ban haƙuri. Da bakin ne dai amma
Ba za a iya ba, ba za a iya ce min ba wani abin da za a yi min na laifi in ce gashi an yi kaza me yasa ba a daidai ba, a ce min ya haƙuri, babu shi. Sai dai in an ɗauko wannan yanayi kawai na fahimta to shikenan sai in saki, sai a da a ci gaba da al'amuran da ya kamata.
Sai ka saki kai
To wannan lokaci daidai ne masu bayani suka ce to a ci gaba da haƙuri, na ce ba komai, na gode. Shikenan na taso na taho a shigari, ita ma suka haɗo ta taho, aka zo aka ɗora. To abubuwa dai da daɗi ba daɗi aka yi ta tafiyar da su, Allah da ikonsa har dai ta kai lokacin da al'amura suka ci tura. To wannan shine a taƙaice misalin da na kawo, kamar yadda na ga miki a baya, in ba dan ina son ɗora miki wannan na sama ba, Da ba zan kawo wa'annan misalan aure na farko da na biyu ba, saboda su ma za su zama izina a wurin wasu, amma ba kamar na uku da na ƙara ba.
Again ko? To,
Don haka wannan lokaci, kamar yadda na gaya miki, abubuwa da suka citira sai da ta kai dole na yi tunanin fa ƙara aure shi. Ina kyauta zaton inda ina so in samu sassauci ta ɓangaren ta da ɓangaren yara da kuma ɓangaren ni kaina, to ina ganin wannan ƙari shine mafi cancanta. Amma ta wace hanya?
Ta.
Za mu ɗora mu shiga karo na uku, sai mu tsallake wancan. Allah da ikonsa na yi ta fafutuka wajen neman ƙarin aure karo na uku. Faɗi nan tashi nan, kamar yadda na gaya miki, sana'a na cikin unguwa ne. Dukan wasu nau'in yara 'yan mata masu tarbiyya ko a akasin haka na sani, tunda muna tare da su, kuma musamman yanayin sana'a na wanda ya jibanci mafi akasarin sama mata suna da hannu a ciki sosai.
Suna da hannu dumu.
Yawwa. To wannan dalili yasa nakan nutsu in gane wace ce mai tarbiyya bakin gwargwado, wace ce kuma sabanin haka. Ina wannan yanayi na iya ƙoƙari na ganin na samu wacce ta cancanta, sai ni kuma in karasa iyayena. Allah da ikonsa ina ta bugawa, in naga wannan lalle hakika ya cancanta in zauna da ita cikin ikon Allah. Allah da ikonsa sai na gama nazari na, nayi bincike na kaf ta ƙarƙashin ƙasa. In na tura da zaman neman izini, sai a ce min Allah da ikonsa wancan an bayar da ita. Karo na farko kenan. Karo na biyu ma wata ita ma Allah da ikonsa na yaba da wannan al'amura nata. Ni dai babban abin da na fi so a wurin ya mace matakin farko, in kalli shigarki ta kamala, in kalli yanayin iliminki Muhammadiya da kuma ɓangaren akasin wannan shine na zamani. To idan na kalli wa'annan na ga bakin gwargwado kina da su, tunda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya mana duk sanda ka tashi yin aure ka yi bincike. In ka yi binciken nan, ya kuma misalta mana yanayin mata yanda yake so ɗan adam ya kasance in yana son ya zauna lafiya, wanda shine ƙarshe dai ya ce na hore ku da ma'abociyar addini. To wannan shi nake kallowa in na samu mai ilimin, kuma in auna in ga shin mai aiki da ilimin ce, tunda akan samu masu tarin ilimin amma kuma na banza ne. Me manufa na banza? Tunda kina da ilimi, kin san abin da Allah ya ce da manzansa, kuma ba ki aiki da wannan sallallahu alaihi wasallam. To sai in ga wannan ilimin kusan da shi da raƙuman da yake ɗauke da salkar ruwa a cikin sahara, ga kishirwa za ta kashe shi, kuma ba shi da hikima ko tunanin da zai iya sauko da wannan salkar ya tsiyaye wannan ruwan dan ya biya bukatarsa. Sai in ga da mai ilimin da ba aiki da shi da wannan raƙumin, sai in ga duk tafiyarsa ɗaya. Kuma gashi Allah da kansa yana gaya mana cewa akwai bambancin tsakanin dabba da ɗan adam. To idan na kalli wannan sai in ga lallai wajibi na ne in tsaya in nazarci wannan. Allah da ikonsa kuma wannan ma karo na biyu na nazarci wannan, Allah da ikonsa ita ma da kanta dama ta ya gaya min cewa ta ji mahaifanta suna magana akan kaza amma ba ta da tabbas. Na ce to ni zan tura a tambayar mun. Na tura aka tambayar mun, aka tabbatar da abin da ta faɗa. Karo na biyu kenan. Na yi takaici matuƙa sosai.
Saboda ka kamu.
Ba kamuwa ba.
To.
Wannan abu na gaya miki da na shiga ta kamala da kuma wannan addini bakin gwargwado, kuma kasantuwar ina dan bi ta area, ina ganin irin wani lokuta da dama abin da ya shafi wannan lokaci ita zan gama sharan ƙofar gida waye dai da sauransu, zan je in tara tana yi.
Hali.
So kin ga wannan alamu ne da ke cewa ko da mace ta je gidan mijinta, tunda dama wa'annan abubuwa ba baki gane bane a gare ta, to zai zama
Kuma gashi dama a irin wannan kake fafatawa a gida.
So dama su ne matsalata. To Allah da ikon sa wannan lokaci da wannan ban samu, sai na ce to Allah shi ya barwa kansa sanin dalilin yin hakan. Na zuba sarautar Allah ido. Ana haka ina magana da wani bawan Allah, sai yake ce to shi ko akwai wata gaskiyar magana, ya ji an yaba da halinta, amma fa sai dai ba ta da fasali.
Eh?
Ba ta da fasali.
To me rashin fasali?
Yawwa, ba ta da sura.
Kai.
Ko sai na fito?
Wannan rayuwa, a'a, mu je haka.
Yawwa. So sai na ce Allahu akbar, shin tana zuwa makarantar Islamiyya? Sai ce tana zuwa Islamiyya. Boko fa? Sai ce eh, to wannan kuma gaskiya ba shi da tabbas. Sai na ce yaya ka ji an yaba da halayenta? Ya ce tsakani da Allah ana yabanta mace ba. Sai na ce to ka manta da rashin wannan Fasali nata, ko in ce sura, kuma dai bari in fito fili, ba ta da kyau da ake cewa.
fasali.
Sai na ce ni ba wannan ne a gabana ba. Kyan gida mace Mai aiki da ilimin ta yadda ya kamata, ta kula da kai, ta kula da 'ya'yanka, ta kula da kanta, wanda wannan shine haƙoƙi matakin farko kafin kuma a yi ta nutso cikin wa'annan sauran abubuwan da za su zo a baya. Idan har aka ce mace kyakkyawa ce kuma ba ta da wa'annan abubuwan, to in ta zo gidan naka za ka ga cewa ta fi komai muni.
Duhu ba.
Don haka ni ba wannan nake kalla ba, ya zama dai na tarar da ita yadda nake santa. Don haka ka kwantar da hankalinka, kai mun jagora mu je. Ya ce mai nisan gaske idan ta kusa fin wacan.
Kai.
Haka muka yi tattaki muka je, aka gabatar min da ita. Allah da ikonsa.
Kai kuma kaga yanayin da ya faɗa.
Abin da ya faɗa zahiri haka ne, amma kuma ni dai abin da na so dama muka tattauna, na fara mata magana akan abin da ya shafi rayuwar yau da kullum, na ga na sai a hankali. Sannan kuma na zo akan abin da ya shafi makaranta, ta ce gaskiyar magana ba zan ma ƙarya ba, ba na zuwa boko.
To.
Ba na zuwa boko gaskiya, ba a saka ni ba. Sai na ce to alhamdulillah, amma akwai ilimin Muhammadiyya ko? Ta ce alhamdulillah, bakin gwargwado ina zuwa islamiyya. Sai na ce to masha Allah. To har bayan tafiya ta yi tafiya mana ta dan taɗi haka, sai na ce to wai yanzu kuwa izifin ki nawa?
Eh.
Sai ta daƙile.
Da haƙila kenan.
An zo wajen. Shikenan sai na ce ko baki fahimce ni ba?
To.
Yanzu a wace sura kike? Sai ta shiru.
Sai mata gwari-gwari.
Eh, sai ta kasa min magana. Sai na ce ni daga Fatiha ina kike ganin zaki ɗauka ki kai? Nan ma shiru, ba amsa.
Shiru duk ba amsa.
Ba amsa. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ilaihi raji'un.
Sai na ce to ba komai. Sai muka dora dai, ban nuna wani abin nan akai. Bayan mun gama da abin da za mu gama, muka yi sallama, na to sai na ce to kaje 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 ga fa wainar da aka soya a wurin nan, ni ma kuma ga abubuwan da nake dambarwa da su a baya. Dan haka gaskiyar magana,
Ita wucin amma ai tana da ilimi.
Ina tsoron a mu tsallake wannan tunda an tsallake wannan, ina tsoron kar a sake maimaitawa.
Mun tsaya mu ji saboda mu bambanta.
Ba komai dai, shikenan Mazara kawai mata shi.
kwatanta da can. A to mun san masu sauraro kun san inda aka kwana.
Shikenan. Shikenan sai na ce ba na so a maimaita, na fi so in an tafi gaba a tare da hanya mai kyau. Da haka gaskiya dole zan haƙura da wannan. Na gode da karamcin da kai mun, da yadda da ni da kai ka ɗauko ni har kai ƙoƙarin yi min hanya mai kyau, domin duk wanda ya ƙoƙarin ya nema maka hanyar aure, ai ba ƙaramin masoyinka ba ne. Ne masa godiya dai da sauransu dai, muka yi sallama. Ya ce to Allah ya sai aka shi mafi alkhairi. Na ce na dawo na ci gaba da shu'unai na kamar yadda nake a da. Ana nan ana ta tafiya, kwatsam karo na uku sai na sake kicibis da wata. Allah da ikonsa ita ma na ɗauki lokaci. So akwai wani abokina dai da nake gaya maki dai, so shi ma dai duk abin da zai faru na farko da na ƙarshe sai na gaya masa. A wannan lokacin sai na gaya masa cewa gashi gashi ga abin da yake faruwa, da haka ka taya ni da addu'a dan Allah. Idan akwai alkhairi a cikin wannan al'amari Allah ya tabbata da shi, in babu alkhairi kuma Allah ya zaba mu abin da ya fi alkhairi. Ya ce amin. Aka yi ta dukufa ana yi dai, na gama duk nazari na da bincike na ta ƙarƙashin ƙasa. Ranar na kira shi na ce to kai, kamar yadda na gaya ma na samu kuma al'amura sun tafi daidai, na yi bincike dan matakin farko ma malama ce ma a islamiyya tana koyarwa. Na ce bayan wannan kuma gaskiyar magana nakan ɗan tattauna da yaran da take koyarwa, nakan ɗan ta hikima irin yanayin irin ilimin da take abin nan ɗinsu, da na fahimci cewa nan ma akwai ɗan ci gaba bakin gwargwado. Sannan kuma na nazarci iyayenta, na gane su ma bakin gwargwado dai ba masu irin kan tafi da rayuwar ma'aurata ba ne. Na ce don haka kai zan tura kafin ma in fara zuwa gidan da zumman na zo wajen ta, kai zan tura ka fara nema min izini. Ya ce to shikenan. Na tura shi ya nemo min izini, shi kuma ya ce to da Allah a ba su ɗan lokaci za su tattauna su ga inda za su bullo wa al'amarin. Ce to ana haka ranar da yamma kawai sai ga kiran waya. Na ga bakon nan ba sai na ɗaga. Bayan na yi sallama mun gaisa, sai take ce min za ka yi mamakin ganin bakon nan ba. Na ce gaskiya ne. Kuma za ka yi mamakin jina baka sanni ba. Na ce gaskiya ne, ni suna na wance. Sai na ce to Allah iko, Allah da ikonsa, daga ina? Sai ta ce daga gari kaza. Sai na ce ikon Allah, to ya aka yi kika sanni ko kika samu namba na alhali ni ban san ki ba? Sai ta ce min eh ba lallai ba ne, amma ta sai waya ne sai ta ga wannan namba, sai ta yi tunanin bari ta kira. Kuma tana kira sai ta ji cewa a duniya ba wani wanda take so kamar wannan mai wannan murya. Sai na ce subhanallahi, to ta za ki faɗi haka alhalin baki ga wannan mai muryan ya yake, shin mai kyau ne ko mara kyau ne ko mai kuɗi ne ko talaka ne ko ma dai gashi nan. Sai ta ce ita ko ma waye, ko gurgu ne ko alallan kwashe yake ko makawa ne ko ma dai waye, nau'in da yana kasa da ta masalta, to ko shi ne tana buƙata tana so haka nan ta jiya mata. Sai na ce to ta aka kika saurin faɗawa haka kika ba da kai?
Ba tare da kin gan shi shi ya ganki ba. Ta ce ita zai fata ta gani, abin da Allah ya kaddara mata kenan. So ni kuma kin san ni ra'ayina, ko in ce tsarin zuciyata, duk sanda na ji abin da zaka yi kana ɗora Allah a ciki, kana sa shi shine a gaba, to wallahi ka gama da ni.
An siye ka.
Kawai sai ta yaƙe ni da wannan al'amari. So amma duk da haka zuciyata tana min rawa, anya ba ƴan yahudin soyayya bane kuwa?
Au, eh.
Kin san akwai
To Akwai me?
Akwai mayaudaran da kawai za su kira ka buƙatar su, su yi ƙoƙarin wani biyan buƙatar su, ko damfara ko wani abu haka daban. Sosai nake tunanin ko wannan ne ya sa ta yi tunanin cewa bari ta shigo don ta rusa min tsari.
‘Yan yawun soyayya, ga lokaci ya cin mana. Za mu dakata sai dai a shiri na gaba. Baby Nice take cewa gare ku abokan aiki.